Wallahi sun gaya mu.
Ga ɗan wani diddigar nama na tsanta, bari in ɗiba, bari in aune shi.
Muka yi hani'an.
Tissue, tissue na.
Kulu washrabu hani'an.
Ya. Kankanan nan kwa.
To. Lafiya kalau, sun kira ni amma na ce musu sai an yi la'asar.
An mai mutuwa. An mai mutuwa.
Sai la'asar.
Amma dai ɗan ya kamata ya recommending kaɗan.
Ai zai ce wani abu.
Ba da awalin ba nan za a ga masallaci.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam, muna so ka faɗa mana sunanka.
Sunana Hassan Ismail, ko kuma ku ce Abban Islam. Kuma ni ma a staff ne a wannan kamfani na Tilawa TV. Saboda haka gashi mun zo walima gidan shi general manager na Tilawa TV na sallah. Gaskiya ina matuƙar farin ciki. Ina wa Allah subhanahu wataala godiya da Allah ya nuna mana wannan rana na sallah. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Shi kuma mai wannan kamfani da ya zo yake ta fafatukan shekara dawo da jama'a, to Allah saka mai da alkhairi. Allah ya ƙara mashi ɗaukaka da girma, ya ƙara masa lafiya, ya tsare masa imaninsa da dukiyarsa. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka mana wannan kamfani yadda ake jin ta a duniya, in akwai wata duniya ma ta ƙara tsallaka ta faɗa wata duniyar. Alhamdulillah. Kuma zan amfani da wannan dama in ce al'ummar musulmin duniya, ina muku kowa da kowa fatan alkhairi. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Ina godiya ƙwarai. Masha Allah.
Ka ce noma.
Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barka dai.
Yawa, ranka ya daɗe, to duk da yake dai kai ba a buƙatar kai ma kowa bayanin suna, duk da gaskiya al'ummar duniya sun san ka, amma ka faɗi sunan ba laifi ba ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda aka fi sani da Mai Tilawa TV.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah muke gode masa da ya ara mana rayuwa muka tsinci kanmu a wannan babban sallah. Akwai bayin Allah da yawa, kamar yanzu da kuka ji ina magana, akwai wanda mun yi sallah da su jiya. Mun yi sallar idi da su kuma muka dawo. Amma yanzu nan da nake muku magana, gab da za mu fara wannan, Allah ya karɓi rayuwarsu. To, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu aron rai muka ga wannan lokaci kuma muka yi wannan ibada. Muna miƙa saƙon gaisuwa ga mutane gaba ɗaya na duniya, musamman masu bibiyan mu a Tilawa TV. Kamar yadda kuke gani, muna da subscribe mutum 218,000 yanzu, alhamdulillah. Kuma muna da wakilai da dama a Najeriya, kamar yadda kuka ga na sanar kwanaki. Muna buƙatar wakilai a Afirka kamar Ghana, Cote d'Ivoire, Cotonou, Mali, Togo. Alhamdulillah, daga nan mun ɗan samu wasu wakilai daga Ghana ne, daga Kamaru. So sauran Afirka, in Allah da muna nan mun mika sako, wanda yake so ya zama wakilin Tilawa TV zai tuntuɓe mu a lambar wayar da muke bayarwa. Muna mika saƙon gaisuwar sallah ga dukkanin faɗin mutanen duniya. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Mahajjatanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah ya dawo mana da su gida lafiya. Su ma akwai masoya sosai a Saudiya. Muna kuma mika saƙon gaisuwar sallah. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Kuma a ci gaba da bibiyan mu domin samun wasu sababbin shirye-shirye wanda za mu fara bayan sallar nan, insha Allah.
To MD, ka yi haƙuri, akwai 'yan tambayoyi ƙwara uku da za a yi maka. Da Allah a ɗan yi haƙuri kaɗan.
Na'am.
Kasancewanka a ƙwararren ɗan jarida, kuma kasancewarka na malami, kuma kasancewarka mai bada gudunmawa a wannan a faɗin duniya gabaki ɗaya. Ya kaga aka gudanar da sallah a wannan sallah da muka zo?
To alhamdulillah, sallah ana ta cewa ba kuɗi, ba kuɗi, wayyo, wayyo, wayyo. Amma ita sallah wata falala ce daga Allah subhanahu wata'ala. A duk lokacin da aka ce babu, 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 to idan lokacin ya zo sai ka ga kamar ma babun nan bata. Saboda me? An zo cikin wani irin yanayi na farin ciki, wanda tsoho farin ciki, tsohuwa farin ciki, yaro farin ciki, babba farin ciki. Ko mutum bai da sabon kaya, za ka ga ya wanke ya goge. To wannan annashuwa da farin cikin da yake fuskan mutane, sai ka ga waccan damuwar da ake babu babu, sai ka ga ta ɗauke. Saboda me? An fawwala ma Allah subhanahu wataala, an shigo, an ci, an sha, an je an yi sallar nan, an dawo, sai ga mutane suna ta annashuwa, sai ka ga babu bata. Yanzu duk inda ake cewa an je an turke raguna ga su nan ba a siye, tun a jiya in ka je za ka ga duk ba raguna, duk an saida.
Wannan wata falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kasancewa kawai da ka shahara wajen ba da gudunmawa, dan mu mun sani kuma duniya ta sani kana ba da gudunmawa, taimako duk wanda ya sauwaka kana bakin ƙoƙarinka. Wani jan hankali za ka yi ma a masu hannu da shuni iri-irin ku su rinka ba da gudunmawa idan gabanin wani shagali ya zo na sallah?
To wannan alhamdulillah Ba sai lokacin sallah ba. Shi taimakon al'umma ba sai lokacin sallah ba, kamar yadda na sha faɗa. Wannan rigar idan ka siye ta ₦10,000 ka sa, ka sa tsumma ta tafi a banza. Idan ka sai yadi na ₦3,000 ka bayar, shi ne za ka samu a lahira. Yanzu wannan abincin da aka ci da naman da abincin mun ci, alhamdulillah, sai dai ma tambaya da za mu samu wajen Allah, ni'imar da ya yi mana sai mun gaya masa yadda muka ji daɗin wannan ni'imar. Amma da za mu ɗauki kullin nama guda uku mu je mu ba wani, naman nan shi za mu samu a aljanna. To wannan shine abin da malamai suke ta faɗa. Abin da ka bayar shine naka, wanda ka ci kashi ne, wanda ka sa tsumma ne. To wannan shine mun sha magana, duk inda kake a duniya ka taimaka ma al'umma. Kuma wallahi azim wannan asiri ne zan ba duk wani mai dukiya. Ni na gwada, na gwada, na gwada, sirri ne. Duk mutumin da yake taimakawa mutane, billahi azim in dai dan Allah yake yi, to a cikin ƙanƙanin lokaci zai ga abin da Allah zai masa. Wannan gwadajjen abu ne. Saboda haka kai ma ka gwada, kai ma da kake ɗauka na ka je ka gwada. Saboda ba wai sai mai kuɗi ba, shi taimako ku sani ba sai mai kuɗi ba. Ana gane mai taimako ne tun da bai da shi za a gane. Tsakanin abokanai ake gane mai yi. Kuɗinsa ₦500 ne, sai ga mai rogo ya zo zai ɗauko ta a ci rogon nan na ₦300 ko ɗari kaza, ya sa 200 aljihu. Za a sai kaza, za a je kuɗi kaza, zai ɗauka kankan. Za ka kuma cikin yarda Allah kafin rana ta fara sai ga Allah ya maida masa wannan. To ana gane mai bayarwa ne tun lokacin da bai da shi, ba wai sai ya samu ba. Wannan shine, na gode, ka bar ni haka. Salamu alaikum.
A to al'umma, kamar yadda kuka ga mun tattauna mun bi ɗaya bayan ɗaya a wannan rana ta sallah da aka gabatar a jihar Kaduna. Kun ga mun bi ɗaya bayan ɗaya, duka waɗannan da kuke gani ma'aikata ne na Tilawa TV, daga wakilai na wasu sassa-sassa na duniyan nan sai kuma wanda muke tare da su. Kuma kun ji yadda muka tattauna da shugaban gidan TV na Tilawa TV. To al'umma, a matsayina na kamaraman na wannan gidan TV, ni ma ina ma al'ummar duniya fatan alkhairi. Allah ya sa yadda muka gudanar da sallah lafiya, Allah ka sa mu gudanar da shagulgulan sallah lafiya. Na gode, na gode, ni ne naku Hussein Ismail, kamaraman na Tilawa TV. Kwance kawo a kwance.
Ba ruwanka, ba ruwanka.
An je an kama wakilin Tilawa, MD na Tilawa TV ziyara ne.
Wannan ai kamar sai dai ai santa ko? A cikin ido yake fitowa?
Ni na ɗauke su. Na danna ya fara ɗaukan kuwa?
Amma waye yake da shi ne? Wannan amosanin ne yake da shi ko ne daban? Duk dai san duk abu da yake ne. Wallahi shi ne, in dai mai amosanin shi ne mai wannan matsalar ke da abu da yake. Insha Allah, sai dai kawai dose ɗin ya zama tuwon dose ɗin ya ɗan yawa ko da na wata ɗaya haka. Shi ne zai kai kamar 2 weeks haka. Yawwa.
Wannan ziyara ne ta ban girma da aka yi ma wakilin manajan Tilawa.
Amma ba akwai ƙaiƙayi da ko ruwa ko wani abu. Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa, duk dai shi ne, duk matsalar kenan. Duk wannan maganin da shi za a yi amfani da shi. Insha Allah. A za ki iya siyan na 8,000 in ya ƙare. Muka ga muka ga abin
Ya kamata Tilawa ta fara program na newscasting. Sosai labarai haka.
Sati 2 na gaba, one month kenan.
Wannan nama da kuke gani, muna nan a farfajiyan MD na Tilawa TV a jihar Kaduna, Najeriya, inda muka kawo mashi ziyara ta yawon sallah, kuma gashi muna goge wuya. Naman sa ne wannan da kuke kallo.
Kamar Talata ne za a
Na rago. Ni ne kyamaraman ɗin Tilawa TV.
Zan turo yanzu.
Kowa zai faɗi sunan shi. Muna ma al'ummar duniya fatan alkhairi, Allah sa a bikin sallah lafiya.
Na biyu.
To malam, menene sunanka?
Magana da
Gashi nan.
Sunanka malam, menene sunanka?
Kawai gama cin abinci mana.
Kiran Allah a cikin cin abincin za ka yi magana.
Menene sunanka malam?
Suna?
Eh.
Sunana Mubarak Muhammad.
Alhaji Mubarak, MD ne na Tilawa TV da ke garin Kano ko?
Manaja.
Manaja.
Dan shi kawai yi yake baya.
Gashi na ga nan yana yi yanzu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya, barka da warhaka.
Yauwa, barkanmu dai.
Muna so ki faɗa mana sunanki.
Sunana Jamila Musa.
Na'am. Malama Jamila Musa.
Na'am.
Wace ce ke a wannan kamfani na Tilawa TV?
Eh, ni mai gabatar da shiri ne a kamfanin Tilawa TV, wato presenter kenan.
Na'am. To gashi kin kawo ma manajan gidan Tilawa TV ziyara, kin ci kin yi hani'an.
Wallahi.
MD kenan ko?
Alhamdulillah.
To me zaki ci?
Eh to, mun gode Allah Ubangiji da ya nuna mana wannan sallah, kuma fatan mu Allah Ubangiji ya sa mu ga na baɗin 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 baɗaɗa, da kuma fatan kowa na cikin nishaɗi a wannan sallah.
To me zaki ci ma al'ummar duniya gaba ɗaya?
To al'ummar duniya, ina ma kowa barka da sallah, Allah ya maimaita mana, sannan kuma a yi shagulgulan bikin sallah lafiya.
Ya juya ya ga kyamarar nan ya ce kai nemo
Mu je kai, ɗan taso.
Ba zai siya ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yallaɓai, barka da warhaka.
Barka dai.
Muna so ka faɗa mana sunanka.
Sunana Nafi'u Suleiman.
Me matsayinka a gidan Tilawa TV?
Eh to, ni producer ne na wannan tasha mai albarka.
Kasancewanka na producer a wannan tasha na Tilawa TV. Gashi ka kawo ma shugaban gidan Tilawa TV, ma'ana wato MD kenan ko? Ka kawo mai ziyara.
Gaskiya ne.
Da yau aka yi sallah, to me za ka ce?
Eh to.
Tunda ka ci ka sha ka yi hani'a.
Gaskiya ne. Eh to, gaskiya ba abin da zan ce sai dai in yi addu'a da kuma fatan alkhairi, dan na ji daɗi, ina cikin farin ciki sosai sosai da cikin wannan gayyata da aka mana, mun ci mun sha mun yi hani'an, kuma Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ma wannan tasha mai albarka fatan alkhairi, Allah ya sa tafi haka, Allah ya sa nan gaba mu ce ma masoyanmu su je decoder su sai decoder, muna nan a cikin tasha na dish, za a kamo mu insha Allah, za a ga yadda muke watsa shirye-shiryenmu.
Wallahi bai yi ba ne, nasu duk bai yi ba, shi ne muke sake ɗauka, amma naka ya tsaya bai yi saving ba, duk nasu bai yi saving ba. Amma da shi ne muke sake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Za ka faɗi ko daga ɗan wani gari ne kai? Wakilin wani gari ne? Assalamu alaikum.
Shi ne ai, kai ne za ka
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan saurayi, barka da warhaka.
Barkan ka dai.
Gashi an sha gilas, an sha kule. Wanda gani baka da mata ko? To muna so ka faɗa mana sunanka.
Sunana Mubarak Muhammad.
Mubarak Muhammad.
Insha Allah.
Me alaƙa ka da wannan gidan TV na Tilawa, ko kuma ka faɗa mana muƙaminka?
Ni ne manaja na gidan TV Tilawa TV.
A nan wani gari?
A Kano.
A Kano ko?
Insha Allah.
To gashi tun daga garin Kano ka zo tattaki, ka zo wannan farfajiya na MD na Tilawa TV, ka ci kayi hani'a.
Abu shaida ne.
Da garin Kaduna.
Wannan shaida ne.
Wani irin fatan alkhairi za ka yi ma wannan gidan TV da shi shugaban gidan TV nan?
Ai ita babban farin cikinmu a gidan TV nan, da mutane za su kira ka ji suna ce ma suna godiya, suna godiya, suna godiya da irin gudunmuwar da muke ba su a gidan TV. Wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da yake sa mu farin ciki a koda yaushe. Kuma muna ƙara wa masoyanmu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara mana abubuwa masu albarka. Allah ya sa a hidimar sallah lafiya. Da fatan muna ma kowa fatan alkhairi, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka daɗe, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Za ka faɗa mana sunanka?
To, sunana Hassan Ismail ko kuma Abba Islam.
To, duka ne.
To.
Me aikin ka a wannan gidan TV?
A ni reporter ne a Tilawa TV. Kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala nake godiya da Allah ya kawo mu wannan rana da rai da lafiya, har muka zo wannan gida na shi general manager na Tilawa TV. Ya haɗa mana walima ne na sallah. Kuma gaskiya mun ci mun sha mun yi hani'an, alhamdulillah. Muna wa Allah godiya. Ban mantawa dama akwai wanda yake cewa in sallah ta yi ko da abinci ne ka ba mutum, alhamdulillah. To gashi mu dai mun zo mun ci mun sha mun yi hani'an. Muna wa Allah godiya, muna ma shi kanshi godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma muna wa kira ga al'umman duniya wanda suke bi mu a social media, su ci gaba da bin mu kuma su ci gaba da mana addu'a da yadda shi yake faman faɗi tashi da al'umma ta ɓangaren taimaka musu.
Kuma su ci gaba da mana subscribing, insha Allah rabbi za su riƙa ganin shirye-shiryen mu masu kyau, masu kyau, masu ingantarwa. Saboda haka ina ma al'ummar duniya fatan alkhairi da fatan yin sallah lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu cikin ingantattun bayi. Happy Idil Mubarak.
Za ka yi amfani da wannan lafiya lau, za ka ɗauki abin da
Ko da rakiya ɗan kare ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, muna so ka faɗa mana sunanka.
Sunana Kabir Sani Bakori.
Malam Kabiru Sani Bakori. Ga ka mun ganka a cikin tawagar ma'aikatan Tilawa gabaki ɗaya. Ya aka ka tsinci kanka a ciki?
Eh to, saboda ina jin daɗin shirye-shiryen ku. A kowane lokaci dai in zan kalli online TV na kan so a ce shi zan kalla saboda shirye-shiryen yana ƙayatar da ni zan ce ko. So alhamdulillah, na ji daɗi sosai, duk da ni ma dai ba memba ba ne, na zo kuma gashi na ci na sha, alhamdulillah. Ina ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana sallah lafiya. Ubangiji Allah kuma ya ƙara ma shi mai wannan gidan TV dukiya da albarkata. Na gode.
To wani addu'a za ka yi ma shi mai wannan gidan TV ya ƙara samun ci gaba?
Ito, bisa billahi ban taɓa ganin shi ido da ido ba sai yau, amma ga dukkan alamu da na gansa mutumin kirki ne. So ina masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya fi haka, Allah ya sa ya kasance kamar yadda ya yi lissafi cewa akwai a Afirka inda ake da mabiya kamar yadda mu muke bi a nan Najeriya. To Allah ya sa ya zamanto duniya gaba ɗaya ta zo tana kallon wannan abu, don wannan zai zama babban ci gaba a gare sa da mu gaba ɗaya.